أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وسلم. Akwai wani bala'i da yake fuskanto mu mutanen Arewa. Kar mu manta da abin da ake nufi da Goodluck Jonathan. Kar mu manta masifar da Buhari ya kawo ta mantar da mu bala'in Jonathan. To, wata masifa tana nan tana tahowa. Ya tabbata zaman Buhari shugaban ƙasa shiri ne shiryayye. Jonathan da ya yadda ya faɗi zaɓe ba ya yi haka ne a kan kansa ba, ya yi haka ne bisa wani shirin da yake ƙasa. Yanzu shirin ya dawo. Wannan shiri shine Jonathan yanzu shine Buhari zai yadda ya karɓa a hannunsa shi zai mayarwa. Neman Jonathan ya fito takarar shugaban ƙasa ba aikin Buhari ba ne, ba aikin APC ko PDP ba ne. Aiki ne tun daga waje, tsari ne daga Turawa a waje. Kar mu manta tsarin wato da Jonathan ya tafi a kansa. A zamanin Jonathan lamarin Boko Haram ya kai matsayin da ya kai. 'Yar'Adua shi ya ƙirƙiri wannan cikin kalmominsa ƙwaya biyu wata rana da zai tafi Brazil. Na yi bayanan wannan. Wannan kalmomi da Shehu Amin Umar Musa 'Yar'adua ya yi shi ya haifar da Boko Haram. To Jonathan da ya zo ya hau sai wato aka samu damar abin da Faransa take so ta aiwatar. Aka dinga aiwatar da shi, shine ya kai matsayin da Boko Haram take a yau. To Jonathan yanzu shiri ya tabbata, ko Arewa na so ko ba ta so, shi mata Faransa da Turawa za su danƙawa Najeriya saboda ka cikamakin ayyukan da suke so su ƙarasa. Mutane, in ba mu haɗu mun yi maganin wannan ba, to Arewa ta zama labari. Abin da kuma ake wa abubuwa guda biyu ne: uranium da yake jihar Adamawa, gold da yake jihar Zamfara, ɓangaren jihar Katsina, Zamfara da jihar Sokoto. Wannan shine abin da ake yi wa. Fitar da jihar Borno wani abu ne daban da aka ƙirƙiri Boko Haram, ba ma'adani ake yau ba, akwai abin da ake wannan abin kuma an riga an cin masa. Saboda haka Boko Haram ko da ƙoƙarin Buhari ko babu ƙoƙarin Buhari za su tafi. Dan me? Dan an riga an gama aiwatar da abin da ake so a aiwatar. Amma maganar tarwatsa Arewa da koranmu baki ɗaya kamar da muke gani da wasan nan, duk garin da masu shirin masu amfani da bandits ɗin nan suke, duk garin da suka tasa ya taso. Garuruwa a Sokoto yanzu dubbai da suka zama kufayi, a jihar Niger da suka zama kufayi, a jihar Sokoto da suka zama kufayi, a Zamfara da Katsina suka zama kufayi, kuma sun zama kufayi na har abada, saboda ba mu da ƙarfin da za mu iya mai da su su zama gari har abada. To wannan abin zai zo ya ci mu ɗaya bayan ɗaya shirin da ake yi. Jonathan ɗin nan shi ne mutumin da ya ɗauki sojoji a cikin 'yan sanda 130 ya tura Isra'ila. A cikinsu musulmi ƙwaya ɗaya ne, shi ne wanda ya iya sakin wannan sirrin. Abubuwan da aka je a koyar da su, abin da ake koya masa daban, abin da ake koya waɗancan so amin 'yan sanda na Kiristoci daban. Waɗannan mutane su ne suka dawo duk abin da muke gani yana aiwatuwa da sunan bandits, su ne waɗannan da aka yi wa training na wata 9 a Isra'ila. Jonathan shi ne wanda a lokacinsa shugaban Kan na zamaninsa, wanda kusan shi ne ya dinga gudanar da gwamnatin, wato Oritsejafor. Aka kama jirginsa da kuɗi cash dola miliyan 9 a South Africa cewa za a je Isra'ila a siyo makamai. Daga kama jirgin, Jonathan ya fito ya ce jirgin shugaban kan ne, aro gwamnati ta yi haya ta yi, nasu ne, aka saki kuɗin suka tafi Isra'ila aka siyo makaman.
Bayan dawowar makaman nan, wato bayan wannan magana da sati 3, Jonathan ne mutumin da ya ɗauki Ali Modu Sheriff, tsohon gwamnan Borno, suka tafi suka haɗu da Idris Deby. Zamansu da Idris Deby, bayan dawowarsu da kwana bai kai 20 ba, aka samu jirgi cike da makamai da jirgi mai sarrafa kansa ya sauka a airport na Kano. Sakamakon wancan kuɗi da ya tafi Isra'ila, da aka kama wannan jirgi a airport ɗin Kano, akwai custom waɗanda watakila ba su da masaniya, su ba a sallame su ba. Suka matsa suka gano abin da yake cikin wannan jirgi, bindigogi da alburusai cike dam a cikin wannan jirgi. Da aka yi bayani, Ali Modu Sheriff shine ya zo ya ce jirgin daga Faransa yake, zai je Chadi ne ba Kano ba, mai ya sauka. Kar mu manta, Ali Modu Sheriff shi da Jonathan suka je suka gamu da Idris Deby. Bayan dawowarsu bai fi kwana 20 ba, wannan jirgi ya zo ya sauka. Ya samu Ali Modu Sharif yana Kano yana jiransa. Mutuna Chadi tana da embassy, tana da high commissioner, tana da ambassador, tana da ma'aikata, amma ba a turo wani a maimakon gwamnatin Chadi ya zo ya karɓi wannan jirgi ba, sai ɗan Najeriya wanda kuma jirgin ya same shi a Kano, shi ɗan Borno ne, Ali Modu Sheriff. Jirgin ya same shi a Kano, ya zo yake faɗa cewa Idris Deby ya aiko shi a maimakonsa a saki wannan jirgi, aka kuma sake shi ya tafi. Sakin jirgin nan da kwana 8 aka zo aka yi abin da aka yi a masallacin Juma'a na Kano. A rana ɗaya aka kashe sama da mutum 1000 a masallacin Juma'ar Kano. Wannan jirgi, da Allah ya sa makaman a Kano aka sauke su, da abin da ya faru a masallacin Juma'a na Kano shafan mai ne. Kuma shi Ali Modu Sharif, abokin Jonathan, da shi aka yi wannan magana. Ina tuna mana waye Jonathan. Wannan Jonathan da waɗannan ajandoji su ne yanzu za a ci gaba da aiwatar da su a cika su. Yanzu Jonathan, gwamnatin Turai, wato haɗin gwiwa na Turai, kar mu manta, shekara ɗaya da rabi kafin a fara zaɓe aka naɗa Jonathan ya zama wakilin ECOWAS wanda yake sulhu a Mali. Aka fara bashi assignment, ayyuka da duniya take gani, saboda ana preparing ɗin shi ya dawo ya ɗauki gabaran shugabancin Najeriya don a kammala aikin da aka kammala. Idan ba mu farka ba, wallahi tallahi, shekara wannan da nake magana mai zuwa, yau muna watan Mayu, to watan Mayu mai zuwa za Arewa ta fara shiga tarihi. Muna ji muna gani yadda muke ganin dubban ƙauyuka an tashe su sun tasu har abada, hakanan muna ji muna gani mu da muke birane, wallahi al'azimu za a tashe mu inda arewa ne. Babu wata butuna da take faruwa sai a arewa. Saboda haka ashe zage-zage da zagin juna da cin mutuncin juna, wannan ba shi ne abin da ya kamace mu ba mu mutanen arewa. Wannan bala'i da bai da makawa na dawo da Jonathan shi ne bala'in da ya kamata a siyasancin mu ya wajaba mu fara tunani a kansa. Da ɗazu mun zauna mun yi wannan magana kafin mu shigo mu yi rikodin na abin da muka yi, shine yanzu suka tuna min cewa ya kamata, tunda ana sakin maganan nan mutanen arewa suna ji kuma ba su san da wannan kulle-kulle na dawo da Jonathan da ake yi ba, don su san ba aikin Buhari ba ne, shi ma shiri ne an wato dole ne, babu yadda iya, dole ya ba wa Jonathan wannan ƙasar, daman shiri ne. Ya kamata mu sanar tun da mutane suna ji ko da abin da za su yi. To na yi gashi na sauke, mutanen arewa sun wannan shirye-shirye. To akwai yan abubuwa da yawa na gaji, do Allah do annabi a yi min gafara, kamar kuma yadda na faɗa, a gafarta mana abubuwan da muka yi na kurakurai. Amma duk wani wanda ya san muna haɗuwa da shi a waya ko muna haɗuwa da shi a kowace hanya ne, to insha Allah zai ji shiru. Za mu koma rayuwar mu ta da, kuma muna fatan Allah ya haɗa mu da alheri. Assalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.